Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wasu ɗalibai da suka kammala karatun unguwar zoma kwalejin Ɗanbatta sun bayyana kokensu bisa yadda suka ce shekaru 6 da kammala karatu, amma har yanzu an ƙi sakar musu lasisinsu duk da cewar an gama musu lissafi sun cake sun biya. ‘Yan matan nan ‘ya'yan mutum guda da aka aura musu mutum guda sun roƙi hukumomin Hizba da a taimaka musu a raba su da wannan miji nasu wanda ke da'awar cewar shine mahadin da ake jira, kuma ma sunansa wai Isa Yesu Almasihu. Wanda tijo masanin tarihi ya ce kwaɗayi mabuɗin wahala shine ummul aba'isin da zai iya kawo wa zauren dattijai da gwamnatin Kano ke shirin kafawa tasgaro. Duk waɗannan labaran har ma da ƙari na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke farin cikin kasantuwa da ku a wannan rana ta Mande tushen aiki, wai nasara ma an ce tsoron keki. Allah ya yi mana alam na sharaha mu samu sukunin ganin bayan wannan Mande ɗin na annabi ya ce amin. Bari mu faro shirin da ƙorafin waɗansu ɗalibai da ke kukan cewa shekara da shekaru kenan suka kammala karatu, amma kuma har yanzu sun biya kuɗin lasisi ga wani malami, amma shiru halan halaku babu labarin kuɗinsu, babu kuma lasisin. Don haka har yanzu an bar su a halin ɓatan ɓakatantan. An rasa wanda zai ji kukan nasu, balle ya yunƙura ya share musu hawaye. Wato dai yara ne 'ya'yan talakawa suka daddage suka yi karatun aikin unguwar zoma a kwalejin wannan aiki da ke Ɗanbatta. Kuma bisa al'adar karatu irin wannan, idan ka kammala akwai wata hukuma da take baiwa wanda ya kammala karatun lasisi. Kuma ba shi wannan lasisi shine shaidar kayi karatu, kuma shine zai baka damar ko dai yin aiki ko kuma ka ci gaba da karatu. Amma su nasu waɗannan ɗalibai sun kammala tun shekaru 6 da suka gabata, sun kuma biya kuɗin, amma kuma halan ya halaku babu lasisi babu kuɗinsu. Ga binciken da filin Inda Ranka ya gudanar tun zamanin Asiya na shugabantar wannan makaranta, aka sa yaran suka baiwa wani malami a makarantar kuɗinsu a hannu yadin biyadin, wasu kuma ya ba su asusun ajiyarsa na banki suka saka masa wannan kuɗi, aka kuma rubuta musu rasitin makaranta aka ba su. Amma abin mamaki wai kare da tallan tsire sai gashi shekara da shekaru an bar su babu wannan rajista. Waɗannan yara sun ce a wasu lokutan suna gani ana tsamar masu ido da kwalli ana yi musu, amma 'yan talakawa sun biya kuɗinsu an ƙi musu, kamar yadda waɗannan ɗalibai cikin gursheƙen kuka suka bayyana.
Idan mun zo mun kawo ƙorafi sai a ɗibi manya-manyan daga ciki waɗanda suke da wasu sai a yi musu, mu kuma da bamu da kowa Allah kawai muka dogara da shi sai a ban mu da mu da iyayenmu, ba ci gaba da karatu ba aiki, ga mu nan dai a gida ba kullum abin ma aikin kake kullum a cikin fargaba kake. Evidence of payment ne kawai aka bamu.
Dan Allah duk wanda yake da ruwa da tsaki, gwamna ya taimaka mana tunda gwamnan talakawa ne, mu 'ya'yan talakawa ne, bamu da kowa. Muna roƙon shi dan Allah dan Annaba a taimaka mana.
To akan wannan batu na tuntuɓi wata majiya mai tushe da ke da alaƙa da wannan batu, wacce take shaida min cewar kamata ya yaran su dangana su ɗauna damo su sake biyan kuɗin kawai domin kuɗin nasu fa ya mula. Haka kuma na yi ƙoƙarin ji daga bakin kwamishinan lafiya na jihar Kano, amma uzurin aiki ya sa har wannan lokaci ba mu samu ganawa da shi ba. Wala Allah ko nan gaba kwaji mu. Na san kuma nan gaba kaɗan zai yi bayani akan matakan da za su ɗauka domin ceto rayuwar waɗannan ɗalibai da a yanzu karatunsu ya zama tsimbirin birin. Su ba ɗalibai ba, su ba ma'aikatan lafiya ba. An musu mahauta biyu raba hankalin ƙuda. Gashi an musu abin da Bahaushe kan ce, katankata na wai mutuwar bakin almuru. Ku tara a shirinmu na gaba. To da wannan kuma bari mu jingine batun lafiya, mu kuma tsinduma cikin duniyar wauta irin ta ɗirkaniya mota a randa, jirgin sama a tulu, marsandi kuma a cikin ƙwanƙwalati. Ko kuma dai batun da ake cewa kwamacala ko kuma zancen yara da suke cewa wai caɓiya miya da kalanzir, cin biredi da aidin. Allah ka kiyashe mu da lalacewar zamani. Wato a baya mun fara bincino muku labarin wasu 'yan mata shaƙiƙai uwa ɗaya uba ɗaya, waɗanda mahaifiyarsu ta rasu, amma mahaifinsu da hannunsa ya ɗauke su tiryan-tiryan ya kai su garin Dosso a can jamhuriyar Nijar, Inda aka samu ɓullar wani shu'umi da ke da'awar cewar ai shine mahadin nan da aka daɗe ana saurare. Wato fa wai shine mahadi da aka ce zai bayyana ƙarshen duniya. Shin hakan na nufin duniyar har an zo ƙarshe kenan? Wannan da ya ba batun yanzu ba ne, shi dai mahadi mun samu labarin yana garkame a hannun jandarmomin na Nijar. Wataƙila za a jirayi dujal ne, tunda ai masu karatu na cewar shi mahadi sai bayan dujal mai ido ɗaya a goshi sannan mahadi zai zo. To ya aka yi shi wannan mahadin ya rigayi dujal? Za mu nemo amsa idan hali ya yi, amma mu mahallin shahid ɗinmu a wannan gaba shine batun wannan mutum mahaifin waɗannan yara, mai suna Umar Abubakar, wanda ya tashi takanas ta Kano ya tafi gun wannan mutum bayan samun labarin tarin karamominsa. Daga nan ya kwashe waɗannan ‘ya'ya nasa guda biyu, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ya kai wa mahadi. Shi kuma mahadi ya sa su daga ciki ya ci gaba da cire musu gashin minkiri. Ya kuma mai da su ƙwarƙwarori wajen sanya su a cikin matansa guda 95 da yake da su. Shi kuma wannan mahaifi ya yi wa wakilinmu Yusuf Bala Abdallah bayanin hujjarsa ta wannan ɗanyen aiki.
Gausu Al-Mustapha Mahadi shine jagora na wanda ne da shi. A gunsa muke harkokinmu na ibadu gaba ɗaya. Ba a lokaci guda ba ka aura masa ba. Na dai kai 'ya'yana a gurin. Bayan muna ci harkokinmu na ibadunmu da aka aura mai ɗaya suka rabu na aura mai ɗaya. Gausi da gidansa babban gida ne, part part ne ko ina ko ba sai ba. Kuma duk abin da ake yakan kira ni ya fitar da haƙi na yi min bayani. Amma kuma ban sanar da ita ba.
Wata mata ce dai ta yi ƙoƙari har ganin an dawo da yaran gida, ta kuma yi mana bayanin abin da ya faru.
Yaran nan hannuna suke, ni na riƙe su. Bayan ta shekara 10 a hannunmu sai babansu ya ɗauki zai zo ya ɗauke su. Mun yi mun yi ya haɗa mu da yaran ya ƙi. Daga ƙarshe ina zaune bayan shekara 6 sai babbar ta mun WhatsApp, "Umma, ga mu a guri kaza." Tun suna ɓoye min har daga baya suka zo suka gaya min suna gidan wani malami ne, kuma ita dai ƙanwarta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya suke tare da su, kuma duka yana auren su. To shi yasa na kawo Hisba su mun tsakani da baban.
Su ma waɗannan yara ya da ƙanwa sun mana bayani suna roƙon mahukunta da a duba Allah kada a mayar da su hannun wancan ƙangi da suke ciki.
Eh, gaskiya da sanin mahaifinmu ya aure mu. Gaskiya ni dai ba zan ce ga sadaki ba. Kawai dai ya aure mu.
Ya yanayin rayuwar ku take a gidan? Ga kike da kanwarki an ce an aure ku, ya kuke ji a ranku?
To gaskiya ba ma jin komai tunda dai ba mu kaɗai ba ne ba, ya da ƙanwa. Dan Allah dan Annabi ni dai ina roƙon su su taimaka, damar da Allah ya ba su su taimaka kar su bari ni dai a maida ni, dan Allah dai daga ni har ƙanwata.
Me kike buƙata ke tunda Allah ya kubuto da ke kin dawo?
Gaskiya ban so in koma, gaskiya ba zan koma ba.
Babban abin mamaki da su kansu Hizba suka shiga ta'ajibi a kansa shine a lokacin da ake mamakin mutum ɗaya ya auri ya da ƙanwa shaƙiƙai, sai yaran suke cewar to ai akwai uwa da 'ya'yanta ma duka kuma matan malam ne. A shirinmu na gaba za mu ji matsayin hukumar Hizba da kuma malamai don jin matsayin auren waɗannan yara. Allah ya kiyashe mu da damalmalewar zamani irin wannan. Daga unguwar Jayin kuma ƙaddara ce ta afka wani gida inda mai gidan ya kawo musu wani nono daga can jihar Jigawa. Ƙarshe shan nonon ya kwantar da mutane 10 a wannan gida a asibiti ranga-ranga. Wakilinmu Aƙilu Musa Ɗiso yana da ci gaban labarin.
Lamarin dai ya ritsa da mutane 11 waɗanda suka haɗa da kakar magidancin da sauran mutane 10, ciki har da samari da ƙananan yara uku, kamar yadda guda daga cikin makwabtan marasa lafiya mai suna Kabiru Sabo Ja'en, wanda da shi ne aka kawo su asibiti, ya bayyana.
Ɗaya daga cikin iyalansa sun ce nono ne, mata sun kai su kamar guda uku haka zuwa huɗu, maza ma akalla sun kai su huɗu zuwa biyar. Akwai manya guda biyu, ɗaya baban yaran ne, ɗaya kuma ragowar kuma ƙananun yara ne.
Haka kuma mun tattauna da waɗannan marasa lafiya jim kaɗan bayan dawowa hayyacinsu cikin wani mawuyacin hali.
Ban da wata matsala.
Kuma aka ce baka da lafiya, wai ka sha nono.
Eh, dama kuma dai bana jin daɗin kawai da nake da abin da nake yi. Ni dama abu na sha ban san ya asalin yake ba.
Nono ne na shanu, ni na fara ma ji. Kawai ni juwa na ji ina yi, in na tashi sai in ga ina bin abun nan ina rarraba ƙafa.
An dai garzaya da yara kimanin guda uku zuwa asibitin ƙwararru na Murtala da suke cikin wani mawuyacin hali domin samun lafiya.
To Allah ya kiyaye. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A ci gaba da bikin murnar tabbatar da gwamna Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano, da'irar Dr. Ibrahim Musa da ake wa lakabi da Mai Tansiri ta gudanar da tarika har guda uku a jere, inda aka gayyato manyan muridai na da'irar, aka kuma kawo ma'ida aka ci aka cancare aka cashe.
Honorable Abdulkadir Abdulsalam shine akantan kuɗi na jihar Kano, kuma shine ma babban bako na musamman a wannan taro da aka yi a cikin harabar asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ya yaba wannan ƙoƙari na gayyato muridan malam masoya ci gaban Kano, yana mai cewar haƙiƙa Kanawa ba za su yi nadamar zaɓen Abba Gida Gida a matsayin gwamnan Kano ba.
Muna farin ciki da halartar wannan taro da muka yi. Mai tamsiri, kamar yadda kowa ya sani a Facebook, ya shirya wannan taro domin a ci a sha kuma a gode wa Allah irin wannan ni'ima da ya mana da addu'o'i da ya ansa na mutanen Kano. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Muna fatan Allah ya riko da hannun gwamna da mu da muke tare da shi, mu yi wa mutanen Kano aiki, mu share musu hawayensu yadda kamar yadda suke zato.
Da yake nasa bayanin, Dr. Ibrahim Musa, ƙwararren likitan jini a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, kuma guda daga cikin ƙwararru a wannan fanni da ake alfahari da su a duniya, ya bayyana dalilin shirya wannan taro.
A dalilin da ya sa muka shirya wannan kware-kwaren walima shine mu nuna farin ciki ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa nasarar da ya tabbatar mana. Farko mun roƙi Allah ya yi mana zaɓi mafi alheri a kan, kuma Allah ya amsa addu'ar mu. Wannan kuma ya sa a ƙarshe Allah ya karɓi addu'ar mu a Supreme Court. Shi ya sa to kuma mu muka ga ya dace mu Allah godiya da cewa ya kalli addu'o'in mutanen Kano, ya dawo musu da abin da yake zaɓin su ne na halaliya.
Dr. Ibrahim Musa kenan, ƙwararren likita kuma masoyin Abba Gida Gida. A nan kuma hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ta bayyana takaici bisa yadda harƙallar cinikin ƙwayoyi ya koma cikin makabartu a Kano. Mai magana da yawun hukumar, Sadiq Muhammad Mai Gatari, ya ce sun fara fafarar 'yan ƙwayar a cikin makabartu har ma sun fara kamawa.
Jiya mun fita wajaje wanda mafiya yawan wajajen nan korafi ne wanda community suke kawowa. Mun je makabartu guda biyu. Abinda zai baka tsoro shine makabarta wasu sun maida wannan wajaje wajen dandali na shaye-shaye da kuma dillancin miyagun ƙwayoyi. Eh, mun samu kayan maye sosai.
Shi ma wani da aka kama a cikin makabarta ya je sayan ƙwaya ya bayyana wa wakilin Abba Isa Muhammad yadda suke ban gishiri na baka manda a cikin makabartar.
Makabarta ta ɗan gunduma.
Jana'iza kuka je?
A'a, siyan abin shaye-shaye na je yi, zuwa na biyu kenan. Wallahi oga, daga wannan wallahi ba zan ƙara ba.
To Allah ya kyauta. Shi kuwa matashin nan da ake tuhuma da caccakawa mahaifin sauka ya shaida wa kotu cewar shi fashe ɗan ya kashe ba mahaifin nasa ba. Ga ƙarin bayani daga bakin wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma.
An gurfanar da matashin mai suna Abu Kasim Ya'u a gaban kotun majistare mai lamba 16 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hajara Garba Ahmad. Kunshe da takardar tuhumar kisan kai wanda ya saba da sashen 221. Lawar gwamnati ko mai gabatar da ƙara ta buƙaci kotu ta ba da dama a karanto masa ƙunshin tuhumar, kotu kuma ta umarci jami'inta wato Ahmad Abdullahi da ya karanto. Ko bayan karantowa matashin ya musanta, amma ya shaida kotu cewar ba mahaifinsa ya kashe ba, shaidan ya kashe. Kotun dai ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 30 ga wannan watan domin sake gabatar da shi. Tun da fari dai ana zargin Abu Kasim da kashe mahaifinsa mai suna Alhaji Yawo Ibrahim bayan da suka zo daga yankin Jikamshi da ke karamar hukumar Musawa a jihar Katsina. A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci ta kwana huɗu da ke zamanta a PRP, kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad ta yanke wani matashi mai suna Ismail Umar Rimin Keɓe ɗorin wata 2 babu zaɓin tara. Tun da fari da 'yan sanda ne sun gurfanar da shi a gaban kotun bisa ƙoshin tuhumar samunsa da mugun makami, kuma bayan karanto masa ya amsa laifinsa. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya roƙi kotu ta yi masa hukunci nan take, hakan ku aka yi. An dai same shi da wani ɗan buda inda ya ce da 'yan sanda zai je wajen gangi da shi ne.
To Allah ya kyauta. Yayin da aka fara kaddamar da ayyukan kyautatawa al'umma a ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, al'ummar yankin sun ce ba za su zama butulaye ba wajen addu'a da yin godiya da fatan alheri ga tsohon ɗan majalisar su Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake, wanda suka ce shi ne ya ta faɗi tashi don kawo musu wani aikin titi daga Bacirawar Madugu zuwa Katsinawa, wanda kuma dama can a baya ya yi musu bishara da wannan aiki, har ma kuma ya yi ta ƙoƙari don ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ga muryarsa lokacin da yake bishara a wancan lokaci.
Cikin ikon Allah Subhanahu wata'ala mun gudanar da ayyuka da yawa a shekara ta 2023. Akwai abubuwa da yawa, akwai hanya da za a yi a Bacirawa layin Madugu, sannan kuma akwai hanyar Minjibir Ungogo, sannan akwai kayan aiki da ƙarashin makaranta wadda take a cikin garin Minjibir, sannan kuma da kayan asibitin Bacirawa layin Madugu.
To amma tabbatuwar aikin bata kammala ba sai a wannan lokaci da shi Mai Wake ya sauka, sai kuma sabon ɗan majalisa da yake kai yake ƙoƙarin mallake wannan aiki Duk da cewar suna ganin ba shine ya wahalar nemo aikin ba. Domin da farko ma masu aikin sun kafa allo da ke nuna cewar aikin na Sani Ma'aruf Mai Wake ne na shekarar 2022. Amma yanzu da aka matsa musu lamba sai aka yi abin da Bahaushe kan ce mai doki ya koma kuturi. Don haka mai waken ya gama shuka da roro a faɗarsu, amma na yanzu ya girbi amfanin. A saboda haka al'ummar yankin ke cewar ba za su mance da mai wake ba bisa wannan abin arziki da ya musu. Sai dai shi ma a nasa ɓangaren Honorable Sani Wakili Adamu ya ce ita gwamnati fa aikin ta ci gaba yake yi, ba a tsayawa jiran wani. Kuma dole ne ya yi gadara da wannan aiki tunda dai ailu da yinsa ne ke kan dawo lokacin da aka tabbatar da aikin. Har ma ya yi gargaɗi da a daina tsoma masa baki a cikin mulkinsa.
Wanda ya riƙe wannan kujera kafin in zo, a ce ya zo yana irin wannan abubuwa, kuma muna ƙara jan hankalinsu, duk ran da suka ƙara shiga mana ofis to za su tabbatar da cewar sun gurfana a gaban kuliya domin a yi musu hukunci daidai da su. Muna kira da su kiyaye, su tsaya a matsayinsu, don haka yanzu za mu je mu ɓarga hanya domin a fara wannan aiki.
To za mu ci gaba da bibiyar wannan takaddama a shirye-shiryenmu na gaba. To nan kuma shirin baje koli na Naija Brand Chick ya zo Kano. Gagarumin taro ne na ɗaruruwan masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i kama daga ƙwalan da maƙulashe, kayan lantarki, kayan ado na kwalliya da gyaran fata da sauransu. Haka kuma akwai tallafi na musamman da za a iya lashe kyautar kuɗi har naira 500,000 daga manyan masu ɗaukar nauyi, wato bankin Wema Bank. Wannan taro zai gudana ne a Mina Event Center a ranar 3 da 4 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki. Da misalin ƙarfe 9 na safiya, shiga kuma kyauta ne babu ko sisin kwabo. Kuna iya more ƙasaitattun kyautuka da damar cin gasar sabuwar mota fil, kayan ƙawata gida da kuma kuɗaɗe masu yawa. Muddin dai kuka yi sayayyan kayan daga harabar wannan baje koli. Ga damar ku ta ciniki da kuma ƙulla alaƙa cikin nishaɗi a baje kolin Naija Brand Chick yau a Kano. Sai kun zo. Kafin mai sallama, ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Muhammadu Umar, wanda mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ke neman naira 1,673,000 domin cire masa kwankwasansa a sa masa na roba. Wannan bawan Allah na tsananin buƙatar taimakon koya bayan Allah. Haka shi ma wani bawan Allah mai shekaru 63 yake fama da lalurar ta kwankwaso, shi ma ake neman naira 1,500,000 a asibitin Muhammad Jidda domin yi masa aiki. Shi ma ya ce ba shi da hali, don haka suke roƙonku bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Zainab Aminu Bakori, Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango a madadin Samira Sa'ad Zakire da ta jagoranci shirin nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.